Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasin namu na darasin koyon kwamfuta, wato darasi da muke yi na koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa. So idan ba ku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata mun tsaya ne akan start menu. Har yanzu muna ta bayani akan wato abubuwa da suke a cikin start menu, wanda insha Allahu yau za mu ci gaba. So kamar yadda aka saba, idan za mu shiga start menu ɗinmu, so za ku gan shi a can ƙasa kamar nan gurin kenan. So ga shi nan zan yi circling ɗinsa, kun gan shi nan. Wannan wajen shine wato start menu ɗinmu da muke da shi a cikin Window 10, wanda daman na gaya muku in mutum ya shiga zai ga ɗan bambanci idan ba Window 10 ne da kai ba. So ga shi nan zan taɓa shi. Yawwa, ga shi nan kamar yadda kuke gani. So ga shi nan na shiga, kun ga yadda yake. So waɗannan abubuwan dama items ɗin nan duk mun yi bayanin su. So ga su nan kamar yadda kuke gani, waɗannan duk mun yi bayanin su a baya, da nan gefen da kuma waɗannan abubuwan na tsakiya. So yanzu a can ƙasa, wato waɗannan items ɗin na ƙasa su ne wanda muke bayani, muka tsaya akan settings. So yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So gashi nan na shiga settings ɗin kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai items ga su nan, akwai system, akwai devices, akwai network and internet, personalization, account setting, da kuma time and language, da kuma ease of access, da kuma privacy, da kuma update and security. So sannan kuma waɗannan da suke na sama ɗinnan, su system ɗinnan, so duk mun yi bayanin su. Insha Allahu yanzu za mu fara, ko in ce za mu ɗora inda muka tsaya, inda waɗannan kun gansu nan duk mun yi bayanin su. Yanzu za mu fara ne da za mu ci gaba kai da bayani akan wato time and language. So gashi nan na shiga. So da ka shiga cikin time and language za ka gan shi kamar haka. So gashi nan items na farko, gashi nan an rubuta times and wato date and time, gashi nan za ku gan shi. To nan gurin shine wajen settings ɗin date and time. Idan kana so za ka saita time ɗin kwamfuta ɗinka, so za ku gan shi gashi nan gurin wannan ɗin nan. To shine gurin da ake shigowa sai a canza wato settings. Za ku ga an rubuta set time automatically. So akwai inda za ka iya saitawa, kamar nan kun ga na kunna shi. So in na kunna shi yanzu ya zama automatically. To duk lokacin da na saita agogona, so shikenan automatically, kamar da yadda waya take, za ku ga idan ka buɗe network ko za ka yi wani abu, za ku ga wayarka automatically tana wato network nan, network ɗinka zai saita ma agogo. To ita ma kwamfuta haka ne, in ka bar shi automatically, to ko da ka yi wani abu, wato time and date ɗinka ya canza, to automatically kwamfuta za ta saita ma shi daidai da na ƙasar da kake wanda ka sa. Tunda dama akwai gurin da za ka zaɓi nahiyar ka, so na nahiyar da ka sa kwamfutar ka za ta saita ma automatically. Sannan kuma idan ka kai shi off haka, a misali ka kashe shi, so wannan za ka iya canzawa da kanka. Za ku ga a ƙasa akwai guri da aka rubuta change date and time, so nan gurin kenan. So in ka taɓa shi, to shine za ka iya canzawa manually. Idan ka kashe automatic ɗin, so za ka iya shigowa cikin nan gurin sai ka saita abunka kamar yadda kake so. Ko da wani abu za ka yi kana so ka canza lokacin, za ka iya zuwa ka canza time, saboda akwai wasu abubuwan da ake yi mutum yana buƙatar ya canza time ɗin kwamfutarsa in yana son yi, to za ka iya zuwa sai ka kashe wannan automatic ɗin. So shine za ka iya samun dama sai ka canza wato time ɗinka kamar yadda kake gani. So ga shi nan. Sai kuma nan wajen time zone, shi kuma idan mutum zai zaɓi time zone ne na nahiyar da yake, so kamar nan za ku ga gashi nan a UTC yake, gashi nan West Africa. To in ka shiga za ka ga gashi nan time zone kala kala, so sai ka zaɓi na area da kake so. So gashi nan shine nan gurin da ake shiga, sai mutum ya zaɓi time zone ɗin da yake so ya zaɓa. So yawanci kwamfuta ma in ka sa window ka kai wani abubuwan, za ku ga ya zaɓan ma automatically. Kun ga kamar nawa, so automatically ta san West Africa ne, gashi nan za ku ga a West Africa yake. So amma in ka ga dama za ka iya canzawa. Sannan kuma sai nan gurin format, gashi nan za ku ga wajen format ne, idan kana so ka saita format ɗin date ɗin da kake so da time. So gashi nan za ku ga gasu nan duk a tsare yadda suke. Gashi nan akwai short date, akwai long date, akwai short time, akwai long time. So za ku ga gashi nan format format ne, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Sai kuma nan can date and the time format. So in ka shiga shi ma za ka ga format ne da za ka zaɓa wanda kake so ya rinƙa fito ma a time ɗinka na kwamfutar ka. Za ku ga gashi nan kamar da yadda kuka san ana canza format na waya na time da date, to ita ma a kwamfuta za ka iya sawa, wanda za ku ga a can ƙasa gefe za ku ga yake fitowa wajen abin caji. So in mutum ya canza format ɗin, to yadda ka sa shi a nan zai rinƙa fitowa. Nan kuma related settings ne, wato setting da suka danganci waɗannan abubuwan na sama, in ka shiga shine zai kai ka. Sai kuma nan da aka rubuta region and language. So shi kuma wajen region and language za ku ga gashi nan country or region.
To shi ma za ka zaɓi na area da kake so. Za ku ga nawa, kun gan shi a United States yake. So language ne da kuma region inda ake saitawa. So za ku ga a United States yake. To wato language ɗin da kwamfuta ta take yi, tana yin Turanci ne na United States, wanda za ku ga idan na shiga za ku ga akwai languages da yawa wanda mutum zai iya zaɓar wanda yake so. So kun ga nawa kwamfuta ta, language ɗin da take amfani da shi, a misali in zan yi typing ko wani abu, zan yi rubutu ko za a turo min abu na karanta, so language ɗin da take amfani da shi na wannan ne. So kuma sannan in ka sa language ɗin, za ku ga a nahiyar da ka sa. Sannan nan gurin za ka ga suna ba da news, inda suke ba da labarai da wasu abubuwa. To za su baka na area da ka zaɓa. A misali, tunda na sa United States a nawa, so a labarai da zan yi connecting da internet ɗin, labarai da za su rinka zuwa nan, news da zan rinka gani, so za su rinka bani na news da ya shafi abubuwan United States, sabida na riga na sa nahiyata a United States. So da zan rinka samun labarai ta nan gurin, so duk labaran United States za su rinka samun. So in na ga dama zan iya canzawa na sa ƙasar da nake so. To duk ƙasar da ka sa, so in dai ka yi connecting da internet, za ka yi browsing ko za ka yi wani abu, so za su rinka sako ma abubuwan da ya danganci wannan ƙasar da ka sa. So shine amfanin shi wannan wato region ɗin da kuma language. So duk area da ka zaɓa ka sa, yanzu a nan gurin da zan ɗauko Najeriya na sa. So kun ga yanzu in na yi selecting ɗin Najeriya, so wajen news ɗin nan, ko in zan yi browsing ko wani abu, nan gurin duk wasu waɗannan abubuwan, in dai suna yi connecting da internet, to za su rinka bani abubuwan da ya shafi Najeriya ne. So amfaninsa kenan. Sai kuma nan da aka rubuta languages, shi kuma nan language ne da kwamfutar ka take amfani da shi. Kun gani, gashi nan language type and the language ko. So gashi nan za ka iya shiga ka ƙara. Kun ga a nan gashi nan za ku ga ma language guda biyu ne, akwai English, akwai Hausa. So gashi nan, nan date and time nan wannan. So kun ga nan gurin na shiga na je na ƙara wato wannan language ɗin nawa. So kun ga a nan gurin da kuka gani, gashi nan add language to read and the type in the language. So language ɗin da za ka rinka karantawa ko ka rinka typing ko wani abu, so za ka iya zaɓen language ɗin da kake so computer ka ta san su. In ka ga dama za ka iya ƙara. Kun ga da ina da na United States. So in na ga dama yanzu in na shiga nan gurin wajen add a language ɗin nan, so zan ga languages ne kala-kala na ƙasashe wanda zan iya zaɓarsa na ƙara a cikin wato language ɗin kwamfuta ta, ya zama in aka turo min saƙo wanda ba Turanci ba, kwamfutar za ta nuna min ta riga ta san shi, ba za ta irin wannan jan layin ba da in kana typing. So kun ga shine amfanin sa nan gurin. So kun ga akwai United States, wanda shine Windows display language ɗina. Duk wani abu da zan karanta a kwamfuta ta ko wani abu, duk irin waɗannan rubututtukan, duk inda na shiga na ga rubutu, to Turancin America kwamfutar za ta samu. To shine amfanin sa. Sai kuma wanda da na sa na Hausa, wanda za ku ga gashi nan, zan iya shiga option, zan iya cirewa, zan iya sa shi as default. Yanzu in na sa wannan as default na Hausan nan, so duk wani abu da zan rinka karantawa na kwamfuta ta zan ga da Hausa ne, kamar yadda ake a waya, za ku ga akwai wayoyi da ake sa musu Hausa. To shi ma kamar haka ne. So sannan kuma za ku ga ga guri nan da mutum zai iya ƙara language ɗin, sannan za ka iya cirewa. So kun ga yanzu in na shiga wajen add language ɗin nan, so za ku ga ga languages nan da yawa na ƙasashe, ga su nan kala kala. So yanzu a nan gurin in na ga dama zan iya ƙara wani language ɗin da nake so wato kwamfuta ta ta dinga amfani da shi. Kun ga kamar wannan, ga Hausa Latin nan. So kun ga shine a nan na shiga na ɗauko wannan Hausan da za ku ga ba language ɗaya ba ne. Za ku ga akwai Hausa, akwai kuma English na United States. To a nan na shigo na yi adding ɗin Hausan. So yanzu in dai na rubutun Hausa a cikin Word ɗina na kwamfuta ta, to za ta nuna min, ba za ta rubuta wannan jan layin ba, za ta nuna ta riga ta san shi. So nan kuma wato settings ne na related da ya shafi abubuwan. Sai kuma nan na ƙarshe wajen speech language ɗin nan. Choose the language you speak with your devices. So nan ma wajen zaɓen language ne, za ka zaɓi language ɗin da kake so kwamfutar ka ta dinga. Kun san wani lokacin akwai settings da ake shiga mutum kwamfutarsa za ta dinga magana. So shi ma za ka zaɓi language ɗin da kake so ta dinga magana, ko text haka ko speech ko wani abu. So duk a nan ake zaɓa. Za ku ga akwai wannan Microsoft Voice ɗin nan, so za ku ji magana ne take yi. So duk wanda ka zaɓa, za ku ji abin da ka zaɓa, akwai na namiji, akwai na mace. To duk wanda ka zaɓa, da shi kwamfutar ka za ta dinga magana. Idan akwai wani abu da kwamfutar ka za ta baka magana, so za ta yi ma magana da wannan yaren da ka zaɓa da kuma voice ɗin da ka zaɓa. To a nan ake zaɓa. Za ku ga wani lokacin akwai wani abun da za ka ga kwamfutar ka ta yi ma warning ko ta gaya ma wani abu, ko in wani abu ba daidai ba ta gaya ma. To a nan ake shiga a saita wannan voice ɗin da kuma Voice ɗin da kake so, in na namiji ne, in na mace ne, duk anan za ka zaɓa, sannan kuma da sauran abubuwa.